Ba mun baka minti 20. Ba zai kai minti 30 ba saboda lokaci. Amma mun baka minti 20. Tambaya na farko, abin da malam ya fara faɗi a cikin clip na bidiyo, cewa duk wanda ya fahimci alkitabu was sunna ba zai yi ƙungiyar izala ba. Shin tambaya a nan shine, wani mizani ne ake gane mutum yana turba manhaji na Ahlus sunna? Shine tambaya na farko akai. Wannan sorry, malam shi da ni iya ka tambayoyi zan bijiro masa da shi da ɗan uwa Malam Abdullahi za su yi tattauna a kai insha Allah. Tambaya da kowa za a ba shi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan karatu da kuka ga yana yawo, wanda kuka ji a social media, mu ba muna samun kujera ba ne kawai mu zauna mu ta surutu. Abin da muke yi shine karantar da jama'a. Mun ɗauka littafin nan Sharhul Ha'iya muke karatu a kan shi. To duk abin da kuka gani a social media, ba wani malami yanzu a duniya da yake da ƙarfi ya ce zai control social media, ba zai yi ba. To kowa zai yanko abin da yake so ya ɗaura abin da yake ɗaura, amma mu karatu muke. A cikin wannan ha'iya, baiti na farko na wannan mu'allifi da ya fara kawo shine tamassak bi hablillahi wattabi'ul huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu. Yake cewa dan uwa, kai riko da igiya ta Allah sannan ka bi shari'a. Kada ka zama dan bid'a, in kai haka zaka samu rabo a ran tashin kiyama. To sai muka zo muna karatu muna sharhi na wannan baiti wanda babban malami Salih Fauzan Fauzan ya sharhi. A cikin sharhi muka zo muna magana, yake ce mana duk wanda suka yi watsi da Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole sai sun samu rabuwa tsakaninsu. Saboda mu asalin babu yana magana akan haɗin kan musulmi. Shi yasa an ka koma asalin bidiyon za ga abin da aka rubuta a asalin bidiyon, haɗin kan musulmi. Kun ga shi ba mun zo mun za lokaci ba ne ce magana akan ƙungiyar izala ko wani abu, ba shi ba ne. Muna kan magana haɗin kan musulmi. Malam Fauzan Fauzan ya kawo abubuwa da yawa da suke raba kan musulmai, a ciki shine watsi da Qur'ani da sunna. Mu a wajen mu idan aka ce mutum Ahlus sunna ne ko aka ce mutum ya fahimci sunna, shine wanda ya fahimci sunna ya aiki da ita, ba wanda ya fahimci sunna ya me ya karanta ya karanta ba. Mu a wajen mu wannan shi ne, ba Ahlus sunna ba. Saboda haka Ahlus sunna shine wanda ya karanta sunna kuma ya yi aiki da ita. To muka koro faɗin Allah maɗaukacin sarki da ke cewa tasmu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Allah ya ce ku haɗe, ku riƙe littafin Allah, ku riƙe igiyan Allah, ita ce kitabu wa sunna, kada ku me ku rarraba. To da muna gana kan haɗin kan musulmai, sai nake cewa wallahi duk in ana so kan musulmai yau ya haɗu, da muke ga musulmai muna maganar Ahlus sunna, ba magana yan dariƙa ko yan shi'a ko yan Kalakato, mu ba su ba ne a gaban mu. Muna maganar Ahlus sunna da suke kiran kansu Ahlus sunna. Nake cewa wallahi ba ran da Ahlus sunna Najeriya za su haɗu sai an daina abu guda biyu, sai an daina demokradiyya, kuma wallahi sai an daina ƙungiyanci. Wannan shine karatunmu. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari cewa fa innahu man ya'ish minkum sayara al-ikhtilafa kathiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa ghaddu 'alayha bi nawajiz wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. To sai muka ce to kun gani dole sai an daina me, sai an riko da kitabu wa sunna. Riko da kitabu wa sunna kamar da ba faɗa a baya shine fa karanta kai fahimta irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai aiki da shi inda suka yi aiki da shi. Kuma mu a tafiyan mu la ta'atal makhluqin fi ma'siyati khaliq, ba wanda ya isa masa biyayya akan saba wa kitabu wa sunna, kowane ne shi. To kun gani sai muka ce ku duba ku gani, idan aka yi demokradiyya ana kawo mai fati kala kala ko wannan kowa ya sani, ɗan APC ɗan PDP za ka samu gida ɗaya suna kan wannan jam'iyya amma suna gaba da juna akan me, akan shi. Muka ce ga izala, ai ba sai mun gaya maka ba cewa izala tana raba kan al'ummar musulmi, ba sai mun faɗa maka ba.
Ba sai mun faɗa ba. Lalle izala tana raba me kan al'ummar musulmi. Shi yasa ka duba da muka ce ma za a yi muƙabalan, sai su wasu suka ce izala wacce a ciki. Idan ka ce mana izala tana da kan al'umma, me yasa su kansu ba sa da kansu ba? Ina ka samu izalan Jos, ina ka samu izalan Kaduna, dukkan su ba musulmai ba ne? Amma mu da ku mun san tarihi, mun san abin da ya faru a baya.